In ra'ayin da ka ɗauka, akwai waɗanda suna kansa kuma ba wanda ya aibanta su a can baya. Kawai illa ya ka in mun kai ciki taka, ban fahimce ka ba, ka fahimce ni ba, ba ka yi ra'ayina bai naka ba, riƙe naka na riƙe nawa.
Kun jiya? Kuna fahimta? To yanzu malam ya ce ba a soke su ba. Ibnu Taymiyyah al-Harrani, kuna fahimta? Yake cewa wal mu'tamidu alal hisabi, wanda ka dogara da ilimin hisabi, batacce ne a cikin shari'ar da Allah ya aiko manzon Allah. Don Allah, wanda an ka ce batacce na, ni a hukunci ne? An so kai ko ba a so kai ba? Yace mubtadi'un mubtadi'un fi dini, dan bid'a ne a cikin addini. Kuna fahimta? Mubtadi'un fi dini. Yace wa huwa mukhdi'un fil aqli wa ilmi al hisabi, ya kuskure ma hankali, ya kuskure ma ilimin hisabi. Ashe an soke su ko ba a soke su ba? An soke su ko ba a soke su ba? Duk waɗannan da ake magana, wasu na tsirarru daga baya, sahabban manzo Allah ba su san da wannan fahimta ba. To amma abin mamaki, shi dokta da kai ne ni jenawa wasu ilzami akan kadiyar da ake tattaunawa ta uwayen manzo Allah, ya ce wannan kadiyar sahabban manzo Allah ba sun yi ittifaki akan ta, sun yi ijma'i akan ta, babu wani da ka tattauna akan ta. Yana yi musu ilzami. To amma kuma kai dokta, ga wata wadda sahabban manzo Allah sun yi ittifaki, sun yi ijma'i, kuma ka kauce mata. Ai mun ambaci ijma'i, mun ambaci littafai ko? Ya kamata mu ambaci ittifakin, don akwai bambanci tsakanin ijma'i da ittifaqi. Har yanzu Ibnu Taymiyya, tunda yanzu na cikin gida na akai, inda da na waje akai sai mu ta kawo musu wasu littafai na can daban, amma na cikin gida na. Har yanzu Ibnu Taymiyya a cikin Majmu'ul Fatawa yake cewa wala raiba annahu sabata bis sunnati sahiha wa ittifaqi sahaba. Wala raiba, babu kokanto, annahu sabata bis sunnati sahiha, ya tabbata daga sunna ingantatta. Sunnar wa? Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wattifaqi sahaba, da ittifaqi na sahabbai, annahu la yajuzu al-i'timadu ala hisabin nujumi, bai halatta dogara da ilimin falaki, hisabi na taurari. Yace bai halatta. Yace kuma ittifaqi na sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace kama sabbata fi sahihaini, kamar yadda ya tabbata a cikin Buhari da Muslim, annahu qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ummatun ummiya la naktubu wa la nahsubu, sumu li ru'yatihi wa afdiru li ru'yatihi. Ba in ji Malam Musa Luko ba, in ji wa? In ji Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani. Ku bari mu ƙara ba gaba.
Ne suke ce ya halatta tunda ba khalifa ba ne, ya halatta a saba masa. In ma an gani, ya ce bai yadda an gani ba, su za su ɗauka. In ma an gani aka ce ajiye azumi, bai ajiye, su za su ajiye. Nan ne point ɗin take. Dole ba sai yadda khalifa ba ne, amma in khalifa ne bai halatta ka saba masa ba.
Kun ji abin da malam ya ce? Abin da ma Dr. Idris Abdulaziz ya ce, yana son ya faɗi dalilin da ya sa muka saba ma sarkin musulmi. Ya ce wai ba mu yadda khalifa ba ne, shi ya sa muka saba mai. Don haka in ya ce ba a gani ba, in an ka gani ya ce ba a gani ba, za mu ɗauka. In an ka zo wurin ajewa ya ce ba a ajewa, za mu ki ajewa. Missa saboda ba mu yadda khalifa na ba. Tunda ba khalifa ma ba, ya halatta a saba mai. Tsakaninku da Allah, akwai wanda ya taɓa jin wannan fatawa gare mu? To don ni Malam Idris ya samu wani sako ga wasu waɗanda ba mu ba, kuma ya lizimta muna wannan aƙidar? Ku bari mu ƙara maimaitawa.
Ne suke ce ya halatta tunda ba khalifa ba ne, ya halatta a saba masa. In ma an gani, ya ce bai yadda an gani ba, su za su ɗauka. In ma an gani aka ce ajiye azumi, bai ajiye, su za su ajiye. Nan ne point ɗin take. Dole ba sai yadda khalifa ba ne. Amma in khalifa ne bai halatta ka saba masa ba.
Kun ji abin da malam ya ce ko? Ya ce ya an gani, ya ce bai yadda an gani ba, za mu saba mashi. In ma wurin ɗauka ne, za mu saba mashi saboda ba mu yadda khalifa ba ne. Wannan ita ce aƙidar mu. Mu wallahi in sarkin musulmi ya ce an ga wata, in wani ya ce bai ɗaukar azumi, abokin rigimar muna, don bai da kowace irin hujja. Ina matsala take shine jama'a mustafida, ba gari guda ba, ba gari biyu ba, uku ba, huɗu ba, a ga jinjirin wata, a zo a faɗa ma mai alhorma ya ce ai ba a ma haihu watan ba, don haka ba a karɓa. Shi da mun ka ce ba mu ma san uwar watan ba, ba mu san wadda ka haihuwa te ba. Mu dai abin da mun ka sani, Annabi ya ratayar da mu da gani. Kuma zan kai in yi muku bayani saboda muna da bayanai. Wannan abin da sarkin musulmi ka yi a majalisar sarkin musulmi tare da malamai, sun ka yi jawabi, sun ka ce ganin idanu gani na zanni, gani na zato.
Gani na hisabi shi a gani na yaƙini. Malamai na suka faɗa haka gaban sarkin musulmi. Duk muna da jawabi, amma ku bari mu ɗan yi muku ishara.
Ganin wata na falaki gani na hakika ne, ganin wata na ganin ido gani na gani ba hakika ba, amma falaki bai canza ba. In falaki a samu falaki sun ce sun ga wata, to wata ya tabbata.
Kuna ji abin da wannan malami yake cewa? Ganin wata na falaki gani na na haƙiƙa ne, ganin wata na idanu gani na zanni. Don haka in ashabul falaki sun kace sun ga wata, to yaƙini na bai canzawa. Gaban sarkin musulmi suka wannan magana. Muna da kilif na bidiyo, muna da kilif na audio, duk wanda aka so za mu sake shi. Abin da ya sa mun ka riƙe wasu maganganu sai ranar da za a tattauna da mu, saboda akwai mallamai wanda ka ce ai zargin sarkin musulmi zai wace munafikin Allah. Ga sarkin ranka daɗe, kai na kawar ga magana ko ba kai na ba? Ya so muna wani sharhi. Saboda haka mu abin da muka cewa babanmu dokta, tsakani da Allah, abubuwan da kake yi ya kamata ka rinka bincike kafin ka yi su, tsakani da Allah. Saboda wallahi wasu maganganu da kake mun sani ba son ranka ba ne, wasu na ke lizinta masu, kuma saboda aminci da yadda da kai da su sai ka je ka faɗa. Ku bari mu ci gaba.
Ne suke ce ya halatta tunda ba khalifa. Nan saƙon da yake so ya tsira Malam Musa Lukuwa, ana Musa Lukuwa, ka ji tsoron Allah, ka ja linzami ma ɗalibinka, domin yana gani kamar duk duniya na ba da ke ganin mutunci sai kai. Kai ne kawai ba zai iya maka hawan kawara ya gaskiya ma maganganu ba. To ka tunatar da shi cewa alaƙar da yake tsakaninka da kai da shi Malam Musa Lukuwa ita ce alaƙar mu, sai dai abu ɗaya kawai, alaƙar musulunci.
Dokta, yana shaida ma sakonka ya zo ga Malam Musa Lukuwa. Abinda dokta ka cewa Malam Musa Lukuwa, ka ji tsoron Allah, ka ja lizamin ɗalibinka, saboda ba wanda bai iya wa hawan ƙawara sai kai. To ka ji tsoron Allah, ka ja lizami ne. Dokta, sakonka zai kai kuma zai ja lizami na. Amma don Allah, me abin mamaki in ɗa yayi koyi da ubanai? Akwai mamaki? To dokta, ni abin da nika cewa duk Najeriya a faɗa min malami guda da ka baka iya wa hawan kawara, malami guda ba biyu ba. To ashe kaga Murtala Asada yana da saura, tunda har akwai wani malami da ka ja mai lizami. Ni a sani na yanzu duk Najeriya ba malamin da ka iya ja ma dokta lizami, ko akwai shi? A ce ga dokta zai yi wata muhadara ko zai yi wata magana, a ce to duk Najeriya a kira mallam wani ya kira dokta ya ce mai wannan abin ya bar shi, akwai shi? Ni na ce babu, amma in akwai, do Allah wani gobe shi muna bayani. To in ya zama abin da dokta an ka faɗa mai haka na, ba wani malami da nake ban wa hawan ƙawara ko ina ni da babana. Ai duk ɗa yana son shi ne shi koyi da babanai.
Amma ni maganar da na yi magana ne akan abin da aka turo mini. In akwai abin da aka rage na ji, Juma'a mai zuwa na zo zan gyara. Shi kenan sai na tuntuɓi wanda ya turo min daga Sokoto, sai ce masa, malam, ka ji tsoron Allah, ya za ka turo mu abu a yanke? Sai ce, malam, wallahi wallahi ne ba ni ne yanke ba, yadda aka turo mini haka aka turo maka, haka na turo maka. Sai ce, to yanzu ina dan samu sauran cikon magana? Ya ce to shi ma bayi da shi, in ya samu zai turo mini.
To kun ji gaskiya ta bayyana ko? Dokta ya ce daga Sakkwato an ka tura mai, baya an tura mai abin da an ka turo mai akai ne yayi bayani. Kuma ai kun ga shi dokta wanda ya tura mai aminci yasa ya hau minbari ya magana akan abin da ya tura mai. Don haka ya ce mai, malam, ka ji tsoron Allah, ya za ka gunce min abu ka turo min? Sai ya ce to ai shi ma wai ba shi ya gunce ba, tura mai an kai. Don Allah, in babu makirci da munahucci, kai da Asakkwato bai kamata ka bi cikakken bayanin ba in kana son ka tura ma wani malami? To tun ba yau ba, tun inda an ka hito, duk wani abu da kuka gani yana faruwa kama kamar wuta ta kama, da Sakkwato aka kulla shi. Kuma insha Allah sai dai mu ce mutu bigai zikum. Yan bid'a Sakkwato suna nan suna ta waɗan ku kashe kanku, ai ta Faru ta ƙare, wallahi ƙarya kuka yi. Duk wannan abin da kuke gani, gobe in wani ɗan biɗa ya aza kyamara zai wa Malam Idris raddi, ina cikin na farko farko da za su mai san mai martani. Kuna fahimta? Saboda mu ba kumbiya kumbiya muka yi ba, abubuwan mu ga hili suke. Amma dai tsakani da Allah, maganganun dokta akwai gyara cikin su. Daga cikin abin da a gyara, ni nayi in gano wai wace kalima ta na faɗi wadda dokta ya ce Allah ya isan mai. Don Allah ya kamata malamin sunna, ka fahimci kaza, ya fahimci kaza. A matsayin mu na ɗalibanka, kai kana da taka fahimta, ni ina da tawa fahimta. Kawai ka zo ka yi bina'i akan fahimtar ka kuma ka ce an yi ma ƙarya. Yanzu akwai magan ku bari in kunna.
Kun san da yasa da yake wannan magana? Wani lokacin da suka samu matsala, shi Murtala Asada da yan uwansa matasan malamai na ɓangaren Bello Yabo, su Abubakar Malami, na shiga cikin matsala, na kai na kawo na waya da yi wannan kira wannan kira wannan. Ka ta kai wani kira Musa Lukuwa, kun san abin da ya ce mu? Ya ce a wannan magana ne ta yara ba ruwana. Ya ce magana ta yara ba ruwanka? Kana babba cikin su, kuma wannan almajirin ka ne, kuma bai jin magana kuma sai kai. Na roƙe shi na ce ya kai wanda wancan kotu ne, shi da Abubakar Malamin wanda ke almajirin ya kai shi kotu majistare. Na ce masa me amfani ka kai shi kotu a kai shi kurkuku? Na ce wa kai shi kurkuku ba kai ba mai kwato shi ne, don Allah ka je ka janye. Ne har yanzu magana tana kotu, bai janye ba. Sai yana ta wurin kai shi Murtala. In a kai hatta zuwa suna zaman da aka yi ga su mai kwano.
Ku bari kafin mu kare nan, kun ji abin da ya ce? Ya ce an samu matsala tsakanina da wasu ɗalibai nan Sakkwato. Ya ce har na kai wani kotu, wanda billahi lazi la ilaha illa huwa ni babu wanda ni kai kotu. Amma ku Sakkwato kuke, da Allah kun san wani wanda ni kai kotu? To kaga dokta, an yi ma talƙinin ƙarya, ka hau minbari da ita. Yanzu wannan sai mu lizimta ma dokta mu ce yayi ƙarya? Sai mu ce a'a, dokta yayi wahami, amma wanda ya faɗa mai haka shi yayi mai ƙarya. Wallahi ni babu wani ɗalibi wanda ni kai kotu, babu shi. In kuma akwai shi, to don Allah ina kira ga duk wanda ya san akwai shi, gobe ya hito social media yayi bayani cewa ka kai wani kotu. Wallahi babu shi. To amma ga dokta ya hau mimbari ya ce wai na kai wani ɗalibi kotu, har ya kira ni ya ce in jaye, har yanzu muna majistare kotu. Don Allah ya kamata malamin addini shi haka? To me faru? Wata matsala an ka samu da wani daga cikin ɗaliban mu Ayuba, yana zargin wannan ɗin yayi mai ƙazahi, sai ya je ya kai shi kotu. Malam Idris ya kira ni ya ce ka wa yaron nan magana don Allah, tun da ɗalibinka na, ya je ya jaye kes ɗin nan. Ni kira yaron na ce mai to kaji kaji, kuma dokta in yi magana ana saurara mai. Yaron ya ce to ya faɗa ma wanda ya mai ƙazahi ya jaye magana ce. Mai faɗa ma dokta haka, dokta ya faɗa mai, ya ce zai jaye magana ce. Kafin gobe ya koma faɗa ma dokta, in ya jaye maganan nan ya yi kasa, don haka bai jayewa. Dokta ya ce ya hidda baki ne. Sai ga dokta yana cewa wai ni kai wani ƙara. Yanzu akan wannan sai in zo in ce dokta ya yi min ƙarya, sai in ce Allah shi isan min, sai in ce kafin dokta ya mutu sai ya ga babu kyau, sai ya yi nadama cikin rayuwa ce. Sai mu ce a'a, mu abin da muka roƙo Allah ya ƙara ma dokta hasken sunna, Allah ya ƙara mai lafiya, Allah ya sa ya fahimci munafukai na ka kai da komo don su ga wuta ta hasu, kuma insha Allahu ba za ta hasu ba. Kun ji wannan? Sai abu na biyu a cikin wannan bayani, dokta kuma ya ce wai mun zo mun haɗu sulhu, amma ni ba da wahala. Ku bari ku ji abin da dokta ya ce.
To suna suwa da aka taru a makaranta na ana ƙoƙarin wannan sulhu, wala ba wajewa da ni irin Murtala Asada. Abdulmalik baka na wani da mu a makaranta da shi wani da mu muka duk inda aka juya kaushe sai ya ba ne ya ba shi wani da mu zaman da bai wuce awa ɗaya da muka awa ɗaya shi ba daidai ta ba.
Kun ji abin da dokta ya ce? Ya ce mun je mun zauna zaman sulhu, amma ba wanda ya wahalar da shi in ba Murtala Asada ba. Wallahi wannan wahami na dokta ya yi. Amma wannan ba zan ba da amsa ba, zan ba da sunayen malaman da an kai zaman da su, don Allah ku tambaye su ko kuma su su hito su yi bayani ya ba da matsala. Daga cikin waɗanda an kai zaman da su akwai Malam Sani Rabiu Alkanawi, yana nan rayu bai mutu ba. Duk wanda adda nan ba ta ya kira shi ya ce kai shubha ta shiga. Dr. Idris ya ce Murtala Asada ya ba da matsala wurin zama, Murtala Asada ya ce ba shi ya ba da matsala ba. Don Allah ya muna bayani. Bayan Malam Rabiu Alkanawi akwai Malam Bashiru Argungu, babban malamin addini na, kowa ya san shi. To ku buga mai ku tambaye shi cewa ya ba da matsala. To kaga wannan ya isa in ce dokta ya yi ƙarya.
A'a, sai in ce dokta ya yi wahami, kuma ba yau dokta ya fara wahami ba. Yanzu a wannan shi ne gaskiya. Yanzu cikin magana ce dokta ya ce ya kira Malam Musa Lukuwa, Malam Musa Lukuwa ya ce faɗan yare ne. Alhali lokacin da wannan waƙi'a ta faru, gaban malamai dokta ya yi magana gaban taron mutane, social media clip ɗin yana nan. Dokta ya ce yawa Malam Musa Lukuwa kira biyar, Malam Musa Lukuwa bai ɗauka ba, amma yana kiran Bello Yabo, Bello Yabo ya ɗauka. Tsakaninku da Allah, wani sako dokta ka son ya basuwa? A'a, ku tambaya, wani sako ya kason ya basuwa? To kun ga a taƙaice wannan lokacin ya ce ya kira Malam Musa Lukuwa so biyar bai ɗauka ba, amma yana kiran Bello Yabo, Bello Yabo ya ɗauka. A taƙaice wannan lokacin bai samu magana da wa ba, bai samu magana da Malam Musa Lukuwa ba. Ni da kaina na je na samu Malam Musa, ni ce Dr. Idris ya kira ka sau biyar baka ɗauka ba, lahiya? Ya miƙa min waya ta ce dibobin ni diba sama da ƙasa babu kiran dokta. Ƙarshe da sun kai magana, shi ya kwaɗa ma dokta sai in wata waya ta ka kira, amma ba inda wayar ka ta shigo. Don Allah ya kamata dokta ya zo ga social media ya ce ya kira Malam Musa Luko so biyar bai ɗauka ba? Amma duk wannan an ka kawar da kai gare shi cewa kila wahami na, ya kira wata namba. To ya kamata cewa ba kowace magana, kuna fahimta, ba kowace magana aka hawan mimbari da ita ba. Wannan bayanai na abinda nika nufi da cewa bayanai na ba su ne asali ba. Abinda ya kawo in tsaya in yi waɗanga bayanan shine, dokta, wallahi abinda kai muna ba a kyauta ba. Misali ce ba a kyauta ba, ni wallahi na ga ɗalibin mai kwano ya shigo hannunmu, kamata ya ka bar mu da shi yanzu, gittowar da kai ya samu mahita, don ya riga ya tsere. Tsakaninku da Allah, duk wanda ya ji an ce ta gama Babba Hotoro da Murtala Asada, tsakaninku da Allah, in dai arewacin Najeriya yake, ne ya kamata? Wallahi dan kallo ɗaya ya kamata ya koma, sai ya sha mamaki. Saboda duk wani malami na sunna, Malam Jafar, Malam Albani, Dr. Sani Umar Rijiyar, duk wani malami na sunna, su Malam Alkasim Hotoro dan baiwa, ba wani malami na sunna da bai ci ma mutunci ba. To da Allah ya tashi kama shi, sai ya haɗo mu da shi. Ni ya kamata ya Dr. Idris ya koma gehe shi shiru ne, abinda an ka ce waɗanda babu ruwanka sai ka yi kallo. To amma da ya shigo hannunmu, yana ganin ya shiga hannu, sai ya sheƙa ya sauri ya rubuta raddi zuwa ga Farfesa Pakistan da Malam Alkasim Hotoro da Malam Musa Asadus Sunnah, sun karyata hadisin manzo, ga wanda ka bi ɗakka ko wanda kai ka ga waɗanda babu ruwansu da kai. To kun ga sa'a ya samu Dr. Idris ya shigo. Saboda haka ni yanzu waɗannan bayanai na ne, amma abin da nika cewa shine kamar wanda Ibn Hazm az-Zahiri yake cewa: fa in tuhriqul qirtas la tuhriqul ladzi tadammanahu al-qirtas bal huwa fi sadri yasiru ma'i haythu istaqalla ar-raka'ibi wa yanzilu in anzil wa yudfanu fi qabri da'uni min ihraqir raqi wa kagadin wa qulu bi ilmin kayyara an-nasu man yadari. Abinda muka cewa dokta, buɗe littafan nan da akwai bayanin ilimin falaki, faɗa muna. Wallahi jibi kana ganin mun hito mun ce mun miƙa wuya, amma ba zai yi ga wata matsala babu sahabi ko guda na manzo Allah ba, kuma ka ce muna su ma fahimta ta fahimtar nan magabata na magabatan muka son a kawo. Dokta, ka ce kana da ɗalibai guda 10, kowannen su ya tuntuɓe ka yana son yawa Murtala raddi, Murtala Bello raddi. Ka ce a'a, don Allah malam ka ba su dama, wannan raddin da za su yi za mu ƙaru da ilimi, ni ma zan mai da martani. Wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah, in za mu shekara guda, in za mu shekara guda duk an ka yi bayani sai na zo na yi bayani. Abinda nika cewa a aji maganar an yi an ce an yi min kaza ko an yi min kaza, in ma akwai abin da don akwai wani kila wanda yawa dokta ƙarya. Dokta ya hau membari ya ce wai Murtala Asada ya yi magana da wani ya ce zai ba dokta hankuri. To dokta, in baka hankuri da ni imani, wallahi in na yi malaifi zan baka hankuri, amma duk abin da na faɗi shekaran jiya har yanzu ban jaye ko guda ba. Wallahi ina nan bisa gare su, abin da kai yi kuskure na. Saboda haka in wani ya ce ma na ce zan baka hankuri, wallahi ƙarya ta yi ma. In na yi malaihi, wallahi ban jin kunya in hito duniya in ce Dr. Idris ka yi hankuri, amma ni har yanzu ban yadda na yi malaihin komai ba. Ka fahimci wani abu, ni na fahimci wani abu. Abin da ni fahimta, magana ce kai wadda kalma ce mushtaraka, tana ɗaukar ma'ana kaza, tana ɗaukar ma'ana kaza. Dokta, maganar da kai na cewa ka sara ma gwamnan Sokoto da shi sarkin musulmin da ya ƙyale su suna abubuwansu, bai sa an haka masu ba. Yanzu tsakaninku da Allah, wannan magana tana ɗaukar zugi ko ba ta ɗauka? To mu ɗauki misali, shi dokta da kyaukyawan manufa ya yi, yana son ya nuna gara gwamnatin Sokoto da gwamnatin Bauchi. Ni ko sai ni fahimci ƙarƙashin wannan, don duk mai hankali Sokoto ya san ba waɗanda sun ka goyi bayan gwamnatin jihar Sokoto irin mu. Sannan kowa ya san Murtala Bello na cikin masu attacking ɗin gwamnatin Sokoto. Sai an ka ce ana ganin gwamnati ta yi hankuri da sarkin musulmi, tsakaninku da Allah ne zai fara tahowa ga Kwakwalwar Murtala Bello? Kuma in dai har sai ka lizimta ma mutane fahimtar ka, to yaya an kai da Sani Umar Rijiyar Lemo yayi karatu game da shugabancin mace, kai ka fahimci abin da duk sauran mutane ba shi sun ka fahimta ba? Shi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi karatu akan shugabancin mace, amma kai ka fahimci yana tabbatar da shugabancin. Amma mun kai ma uzuri cewa fahimtar da kai fahimta ce, don yana cikin abin da ya halatta, izmin al-jaiz an tahtalifa al-afham, yana cikin abin da ya halatta a samu sabanin fahimta, kai ka fahimci kaza, ni in fahimci kaza. To shikenan, in wani bai fahimci abin da ka faɗa ba, shikenan ƙwaƙwalwa te kaza. A mu abin da muka cewa, don Allah dokta, ba ɗaliban nan naka umarni su buɗe littahi, ni ma zan zo da littafai in buɗa su faɗa, in faɗa su faɗa. Don wallahi dokta, da kayi nazari da ba kai ya kamata ka yi magana ba. Sai ka samu wani matashi daidai da ni, sai ka ce mai, maimakon in ba da juma'a, zo ka ba da juma'a, ga abubuwan da nika son kawa Murtala Bello na kadi. Dokta ya yi magana ya ce shekaru 5 da son ka wuce na ci mutunci ne. Wannan magana shi ma wahami na dokta yayi, shi ma wahami na. Kilif ɗin yana nan, maganar da dokta yayi tana nan, maganar da ni tana nan. Magana ta ni, lacca ta ni akan azumi kamar irin haka. Bayan na yi laccan na ƙare, wani ɗan uwa Allah ya yi mai rasuwa, sai ya tura ma dokta ya ce kaji kaji ga hujjojin da sun ka basuwa. Dokta da ya saurara ko kamata shi naƙadi akan dalilan, sai dokta ya ce ya ji kurakuran arbiya ciki. Kuna fahimta? Ya yi kilif ya ce ya ji kurakuran, yanzu ba hujjojin ba, akwai kurakuran arbiya. Sai na ce to alhamdulillah, ai ba Larabawa muke ba. Kuma dokta, in dai kai da an malamin mu, kuna fahimta, ni ce dokta, in dai kai da an malamin mu kana kuran arbiya, to me abin mamaki don ɗalibi ya yi kuran arbiya? Sai na ɗauko shi ma maganganu ne, ni ce ga abu kaza da ya yi wuri kaza kuskure na. Don Allah wannan cin mutunci na? To amma dokta ya ce wai shekarun da sun ka wuce na ci mutunci ne. Ni in na gama cin mutuncin ka, wallahi da shi za mu bala'i. Akwai magana? To wannan sako ne na musamman zuwa Bauchi, kuma kunnuwa na buɗe. Kuma abin da nake cewa, don Allah duk wanda a ɗalibinmu, don Allah, don Allah ina roƙonku kan wanda ya wani rubutu ko wata suka ga Dr. Idris. Don in ka yi suka ga Dr. Idris, da mu za ka bala'i. Kuna fahimta? Saboda lahiya lau muke, amma dole a samu saɓanin fahimta, ya fahimci kaza, mu fahimci kaza, kuma ana nan tare. Kuma ya fahimci cewa da ya ce ya bai tare da mu, don Allah ni da ni taho ina nufin ga komi bai tare da mu? A'a, ga fahimtar nan nice. To in ka rabu da mu sai ni, saboda ni abin da a fahimta ta me saƙon da dokta ka son ya isuwa na cewa bai tare da su akan wannan matsala, ai ba sai ka faɗi ba. Duk shekarun da an kai an san fahimtar ka, an san fahimtar mu. Don haka ni abin da nika cewa, wannan matsalolin da suke tasowa cikin Ahlus sunna, Allah ya kawo mana sauƙi. Saboda wallahi akwai rashin hankuri cikin su. Don in ba rashin hankuri ba, kana da nambar wayan mutum, musamman ku ɗauki misali, yanzu ba na yi bayanai ba, yanzu a samu wani munafuki ya ce to ai Dr. Idris sabaka ilmiya da aggare da zama na magabaci, bai kamata ko da yayi magana Murtala Asada ya mai da martani ba. A'a, ba martani ne mai sama da Dr. Idris ba, na kadini akan shubhar da ya kawo. Kuma in dokta magabaci nana, Malam Musa Luko magabaci ne na, ya girme shi ga shekaru, ya girme shi ga da'awa. Malam Musa Lukuwa sama da shekara 50 yana da'awa, ya girmama Dr. Idris ga shekaru. To in dai dokta zai iya hawan mimbari ya wa Malam Musa Lukuwa na kadi ba tare da ya kira shi ya yi mai gyara ba, to ashe babu illa in wani wanda a ƙaramin ɗalibi cikin ɗaliban Dr. Idris shi ma ya wa Malam Idris gyara. Yanzu kun ji abin da ce Malam Musa Lukuwa, ka ji tsoron Allah, ka ja zanen ɗalibinka. Yana da namba Malam Musa Lukuwa ko bai da? In ya kira Malam Musa Lukuwa, shi na ɗauka ko bai ɗauka? In ma wani abu ya gani, yana iya faɗa wa Malam Musa abu kaza da kaza bai dace ba. To amma wani sako dokta ka son ya ba duniya? Saboda haka ni abin da naka cewa, muna roƙon Allah ya kawo muna zaman lahiya cikin Ahlus sunna wal jama'a. Muna roƙon Allah duk inda wata shubha take, Allah ya jaye ta, Allah ya ƙarfafa sunna da Ahlus sunna. Amma dai tsakani da Allah akwai abubuwa da dama waɗanda lokacin magana su bai yi ba. Amma dai yanzu abin da muka cewa, kan wanda ni dai a izini na da masaniyata, don Allah kan wani ɗalibi shi wani abu ko rubutu ko wani abu, har yanzu yadda kun kasan kuna sharing na karatun Malam Idris da ɗaliban Malam Idris, haka abu yana nan, ana nan tare. Matsala saɓani, magabata sun yi saɓani, kuma in an yi saɓani da hujja ake. Ko yanzu abin da ya saban kwaso littafai ba, saboda dokta shekaran jiya bai taho da littafi ko guda ba. To sai ni ga kamata ya a walwale karatun da ni, in an walwale a ce jahilin banza da ka kawo waɗannan littafai ka karanta, ai tabbatar da ilimin falaki su kai. To kuma sai in koma kwaso wasu sai in karanta. Ana wannan ni ina karuwa da ilimi.
To ba a walwale matsala ko guda ba, a buɗe littafi ko guda ba, ni zan wahala kaina na kwasu littafai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.